Jama'a, da Allah ku ɗan tsaya ku ga wannan bidiyon da zan sa muku shi yanzu. Wato jama'a, wata miyar fa sai a maƙota. Jama'a dai har yanzu ban bar Sudan ba. Ina cikin Sudan, kuma duk wani abu na ci gaba a Sudan na samun sauƙin wannan faɗan a Sudan, wallahi dole zan zo in nuna muku. Ba don komai ba, saboda ku tabbatar da cewa fa gwamnatinmu ita take kashe mu. Gwamnatinmu ita take kashe mu. Duk wani haɗi da za ku gani a arewa, to gwamnatinmu ne. Jama'a, wa'annan mutanen da kuke gani, wallahi 'yan Sudan ne suka fara dawowa garuruwansu a lokacin da suka samu sa'ida, suka samu kwanciyar hankali, suka samu tsaro daga ƙasarsu. Ina ma a ce Najeriya za mu kasance haka, amma mu ga muna a arewa, ba wai ƙoƙarin a ga an komar da wa'yanda aka kora a garinsu ake ba, a wa'yanda garuruwansu yake lafiya ma a yanzu ƙoƙarin tayar da su ake. Kuma wallahi idan aka tayar da su, wa'annan biranen da kuke gani, state state ɗin nan, wallahi kansu za a koma. Kansu za a koma. Ya kamata mu tashi, ya kamata fa mu ceto arewarmu, mu ceto ƴan uwanmu, kuma mu ceto danginmu jama'a. Jama'a, wa'annan dogayen motocin da kuke gani, wallahi motoci ne wanda wasu jama'ar sun fito daga Ethiopia ne, wasu jama'ar sun fito daga Eritrea ne, wasu jama'ar sun fito daga Masar ne, wasu jama'an kuma sun fito daga ƙasar Chad ne, wasu kuma da Afirka ta Tsakiya, Central Africa, wasu kuma da Sudan ta Kudu suka fito. Kuma kowanne yana komawa cikin garinsa da izza da taimakon gwamnatin ƙasar wadda take tausayin talakawan ƙasar, wadda take tausayin kuma da kyakkyawan tsaro kuma da zama lafiya. An wadatar da su da ruwa, an gyara musu ruwa, an gyara musu wutarsu da aka lalata musu, an buɗe musu manya-manyan kasuwancinsu, an kuɗinsu ma a yanzu haka ya fara ƙarfi yadda ka san ba a yi yaƙi ba. Dududu faɗan Sudan fa shekara 2.5 yake, amma yau mu arewa muna neman shekara 15. Ba wai abu yayi sauƙi ba, sai dai abu ya ci gaba. Allah ya tsine muku 'yan daudin sojojin Najeriya, wallahi ku kuke kashe mu. Wallahi shugabannin Najeriya, especially manyan arewa da manya-manyan arewa masu faɗa aji, da sarakunan arewa da manya-manyan malaman arewa da manya-manyan gwamnonin arewa, wallahi su suke kashe arewa. Inda ba su yadda ba, babu yanda za a yi wannan yaƙin ya kai yanda ya kaiwar haka. Jama'a, mu haka za mu zama? Jama'a, kar ku manta fa, ba fa iya na bakin boda da suke shigowa Sudan fa ba, har na Saudiya. A yanzu haka airport ɗin Bar Sudan da airport ɗin Jidda, a kullum 'yan gudun hijira ne wanda suke gudun hijira a Saudiya, akwai su sama da 20,000. Wallahi kullum komawa cikin garuruwan suke, da wanda jiragen sama suke ɗaukan su, da wanda kuma suke tafiya ta ruwa, da wanda suke koma ta ruwa, yanda ka san ba a Saudiya suke a zaune ba. Inna lillahi. Kuma a haka suna murna, suna farin ciki za su koma ƙasarsu ta gado. Don girman Allah, ku nuna mana cewa mu 'yan Najeriya ne, ku nuna mana cewa muna da hakki a Najeriya, ku nuna mana cewa Najeriya nan ne aka haifi kakannin kakanninmu. Ba ku dinga samu gudun hijira sama da shekara 15 ba, ba ƙoƙarin a dawo da mu ba, sai dai a yi ƙoƙarin a fitar da mu, a kashe iyayenmu, a kashe danginmu. Ba kwa tunanin cewa Allah ba zai bar ku ba? Ba kwa tunanin cewa Allah zai waiwaye ku? Kuna tunanin cewa idan Allah ya waiwaye ku za ku sha da daɗi? Wallahi azim, shi yasa da muka tashi kawo labarai ban fara kawo labarai a kanku ba, saboda ku yara ne 'yan ƙanana a kanmu. Kuma da muka tashi bincike, ba mu fara bincike akan me yake faruwa a Najeriya ba, sai muka fara bincike akan abin waɗanda suka ƙirƙiro wannan masifar da waɗanda suka tusa muku shugabannin arewa, suke amfani da ku kuma suke yaƙar danginku da 'yan uwanku da garinku. Shi yasa mun fi ƙarfinku wallahi, kuma wallahi azim sai mun ɗauki fansa. Wallahi azim, wannan kashe-kashen da wannan tashin hankalin na yau daban, na gobe daban. Ku ji da ku ɗan daudin sojojin Najeriya da ku kuma gwamnatin arewa, wallahi azim wannan abin ba zai tafi a banza ba. Ba zai taɓa yiwuwa ku yi ta zubar jinin 'yan uwanku da iyayenku, ku tashi garuruwanku. Don Allah, ko kunya ba kwa ji? Ba kwa kallon Nijar, ba kwa kallon Chadi, ba kwa kallon Cameroon, ba kwa kallon Mali, ba kwa kallon Burkina Faso? A ce kowace masifa sai a arewa, a gama da wannan a fitar da wannan. Ai ya kamata duk da kun toshe mana ƙwaƙwalwa, kun sa mu a cikin duhu, kuna amfani da wannan yaƙin da wannan kashe-kashen a matsayin siyasa, ya kamata ku tabbatar da cewa yanzu fa duniyar ba ku kaɗai ba ce, duniyar fa ta riga ta waye fa. Dole dole irin wannan abubuwan fa, dole wataran sai in abu yayi yawa fa, dole sai an gane muguntar da yake. Wallahi ina kira da duk lokacin da Aka waiwayo ku, wallahi da ku da gwamnatin Najeriya da wa'annan 'yan daudin sojojin da wayanda kuka ba bindiga suke tayar da ƙauyuka, suke koran mutane, kuka kasa komai a kai, da wayanda kuma kuka ajiye a jeji Fulani, da kuma 'yan Boko Haram ɗin, da su Mamudawan, da kuma su Lakurawan da kuka ajiye, wallahi kar ku manta, kar ku yi tunanin cewa Allah zai rabu da ku, ku yi ta kashe 'yan uwanmu a arewa, ku yi tunanin cewa babu ranar ɗaukan fansa. Babu wanda Allah zai turo ga baki ɗaya haɗa da ku ɗin, da ku ɗin manyan arewan, da ku munafukan sojojin 'yan daudu, da ku gwamnonin arewan, da ku sarakunan arewan, da ku manya-manyan malaman arewan, da ku kuma waɗanda kuka ƙirƙiro wannan masifar, ku yi tunanin cewa Allah zai bar ku. Wallahi duk sai Allah ya nuna muku baiwarsa, kuma ya nuna ya kawo waɗanda za su ƙasƙantar da ku kuma su kawo adalci a Najeriya. Ubangiji Allah ya ba Sudan lafiya, duk da irin makircin da ake so a ƙulla mata ta bakin bodanta, saboda mu yanzu muna samun labarin ƙasar American da kuma su ƙasar Yahudawan suna nan suna taimakawa 'yan ta'addan ta gefe-gefen bododi. Duk da dai wannan gwamnatin jajirtacciya, gwamnatin Burhan, tana nan tana iya bakin ƙoƙarinta da taimakon Iran da kuma taimakon Rasha da kuma taimakon China, tana nan tana ta daƙile duk wani yunkuri da suke ta zuwa ta bayan danga, tana kuma dawo da mutanenta, kuma suna samun tsaro lafiya. A ci gaba da yau Sudan. Wato jama'a masoya, kuma na zo ne na yi godiya akan irin wata gudunmawa da kuka ban, wadda ban taɓa tunanin cewa za a bani ita ba. Duk da dai daman kun saba yi, kuna yi min, kuna yi min, kuna yi min kara dai, kara dai a wannan kafa ta TikTok. Wallahi ba abin da zan ci sai dai ce na gode wa Allah. Jama'a, sallah saura sati ɗaya, sallar azumi, azumi saura sati ɗaya ya ƙare, aka rufe min babban akawun ɗina wanda nake ji da shi. Duk da dai ba shine na farko ba, an rufe min akawun kusan guda 40 kenan a cikin dai tun da dai aka fara faɗan Falastin ɗin nan, akawun 40 aka rufe min shi. To cikin ikon Allah na yi kira kuma masoya suka karɓa, na buɗe sabon akawun. Yanzu dai gashi ina ganin rabonmu da sallah bai wuce sati 2 ba, akawun ɗin da na buɗe sabo a cikin sati 3 kun cika min shi ya zama 100,000. Wallahi na yi godiya sosai. Wannan ya nuna min kuna jin daɗin irin bayanan da nake da kuma irin labaran da nake kawo muku da kuma nasiha da kuma gargaɗi da kuma wayarwa 'yan uwanmu kai wanda suke cikin duhu. Wallahi na gode, ba abin da zan ce sai godiya, kuma zan ci gaba da gwagwarmaya. Wannan na ɗauke ta a matsayin jihadi da kuma wayar mana da kai da kuma irin tukkun da shugabanninmu da kuma irin tukkun da duniyar musulunci take ciki. Yan uwana, akawun ɗina ya zama kusan 100,000 a cikin sati 3. Na gode, na gode sosai. Wannan jinjina ce na yi muku taku ta kanku. Daidai ne, mu ci gaba da addu'a. Ubangiji Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya nuna mana munafukanmu na arewa wanda suka hana arewa ta zauna lafiya, kuma ya nuna mana munafukan musulmai wanda suka hana duniyar musulunci ta haɗa kai kuma ta zauna lafiya, da kuma munafukan malamai. A ci gaba da addu'a.